Salamu alaikum. Uwani. Me yake boyewa? Wani. Kwarai. Ta tabbata sata hajiya a Makka. Amma kin kunyata ni. To bari in gaya miki kalma ɗaya. Ita budurwa in ta wuce zama gidan ubanta, har abada in ta zo ta zauna ba za ta kyau a cikinsa ba. Kalma ɗaya wannan na gaya miki, zan maki ta biyu, ita ce ta ƙarshe. In kika yi wa kanki jallijo gatsiya kika gutsire auren nan, wallahi ba za ki zauna gidana ba. Ki kama harkar gaban ki can, ni ma ki ƙyale ni in yi nawa sabgogin. Uwarki na gode tun kina da shekara 4 ta rasu, kina hannuna, ban taɓa cewa Allah wadai da ita ba. Ni ban san ki da wannan ba, ashe zane ne kika ɗaura min baibai, yanzu kin fito da shi gaba ɗaya na gani. Ko? Yanzu ke da Allah ya rufawa asiri, matan nan gasu nan suna ta yawo, amma aka ce ke wannan ki ji da kyau, ba da wasa nake maki ba. Uwani, gyatumarki har Allah ya karɓi rayuwarta, ni ban taɓa cewa Allah wadai da halinta ba. To ni ban san inda kika samu wannan. To ko ta rana kin fita fitsari da daddare kun yi gamo ne, ni ban sani ba. Eh? Kina wani kumburi ko ni ma to ga wukan ni ma in yanka ki za ki tafi. Ko da ni bai kamata in shiga cikin ɗakin nan. Amma ki ji ni da kyau. Ko ki yi haƙuri, ki zauna, zaman aure ibada ne. Ko kuma ki san sawarwarin da kika raba wannan auren biyu, in igiya ta datse, to ki naki waje. Kar ki ce za ki same ni a gida. Wannan shine magana. Ehe, kuma na koma. Mai koko?
A'a.
Kai. Ikon Allah. Hannunta na zo na karɓo ƙan nan. Nan na zo na same ta ga tana cikin munafukar Allah.
To ai har mun gaya maka.
Ai na zage ta ta uwa ta uba ne mata kaca kaca.
To.
To amma kuna ji na?
To.
Wani hanzari ba gudu ba.
To.
Wannan yarinya ku yi haƙuri da ita. Saboda shi aure ba abin da baya zuwa da shi.
Eh, haka ne.
Waɗanda suka gwada suna son yarinyar nan ba mutum ɗaya ba biyu, mutum sai da na ƙirga mutum takwas. Sannan kin ga da kika zo da magana nan na karɓa aka yi, ba za su bar magana nan ba. Ina tsammanin wani abu aka yi aka ɗan jefe ta, amma na yi mata addu'a yanzu ma ita ihu take tana nema ta ba ina za ta gan shi ta bashi haƙuri. Na ce ai zai dawo kuma za ta bashi haƙuri.
To.
Ke ma ta ce man ke tafi ji, ke ma za ta baki hakurin yadda ya kamata.
Aljanu aljanu ne kenan akan ta.
Ba aljanu ba ne ba, na ce maka jifa. Ai mutanen mu ba su da mutunci.
Haka ne.
Amma in Allah ya yarda, in Allah ya yarda, ni ma zan yi iya nawa, kuma ku duk ai na san ke baki da wasa.
Ni ma zan yi.
Allahu akbar kabir.
Duk wanda ya wannan abu ba eh to ya za a yi?
Jifa ne akan ta kenan.
Ai kaikayi kuma kan mu shekiya za a yi. Ku yi haƙuri da Allah.
Mutum takwas mu ne na tara.
To na karɓa magana ke ba za a jefe ta ba.
To kin gani, kin gani ko kin gani ina, kin gani ina ko kin ga kenan ke kika jawo da wannan abu kika riƙe ta.
To ni ma din dan tsaye nake da ni har da ni aka fara jifan ma, amma bai yi ba sai ta ba da kanta.
Duk kika mata kika kore ta.
To ai gare dama irin to ba shine ba.
Haba da Allah. Haba.
To abin magana daidai ta wuce yanzu kaji.
Eh.
Ka riƙe matarka kai ɗana ne.
Kawai ki zo ki hau ta, ki hau ta.
Ta dakata kai, ba uwarka face ne wannan, ba na son irin
Na dala.
A gaya mata nake, gaya mata nake wata
wannan iya shegataka. A'a, yi haƙuri.
To ai maganarsa ce ta masau.
gani. Kawai ki zo ki hau ta, ki hau na mana mace.
To ai jifan su biyu aka yi mawa ai.
Au su biyu.
Ai sai haƙuri.
Ki hau na mana, ki hau na mana mace.
Je ki.
Dan ke mai shirme wannan Eh eh, a gaya mata nake wata nan da bayanta.
Yi haƙuri, yi haƙuri, yi haƙuri, yi haƙuri. Eh, yi haƙuri, kina ji?
Eh, to har da shi ina ga har da shi.
Ai kin ga an ce maki biri ai kama da mutum.
To shi kenan.
Dan ki zo ki hau na ta.
Ba komai. Haka ya kake haka ne?
Eh, wai dan ta kara fahimta.
A a a, ba komai, ta fahimta.
Wani fahimta zan yi an jajje wani ma jifa.
Ni za ku sani ni ma kukan, billahi la ilaha illa huwa.
Shi jifa ne, jifa ne, ban sani ba jifa ne.
Wannan abu ina amfani.
Ya ce ke ba an ce miki ai.
Na dala.
Eh, ba wannan da ke kika cuce mu. Kika hau ta fita waje. Haba da Allah.
Kai,